Littafin Matan Alhazai kashi na 5. Wayyo, Alhaji za ka kashe ni. Alhaji don Allah ka min hankali. Don Allah Alhaji me mugunta? Don Allah wallahi Alhaji dan sa maka kuka. Shi dai Alhaji Ibrahim ko ma kula da ita ma akan wannan magiyan da take yin nan, shi ba ma fahimtar ta yake yi ba. Shi ya fi gane kawai ya ji shi ya fara samun gamsuwa kafin nan ya saurare ta, saboda ya yi wani karatu ne. Da zarar mace tana irin wannan abun ɗin, idan ma ka bar ta, to za ta ce kai rago ne, saboda haka suke. Kuma duk wannan ɗabi'ansu ne gaba ɗaya. Idan ka fara sussukan mace ta ce maka don Allah ka bari, tana maka magiya, kuka, waye waye, muddin ka bar ta, to wallahi za ta ce dama rago ne kai, dama kana neman mafaka ne, ba za ka iya yin abun da ya kamata ba. Shi sa Alhaji Ibrahim bai ma kula da ita ba. Ya ci gaba da buga mata zalmalolo yadda yake da buƙata, sai da ya yi iya abin da ya kamata ya yi wanda shi ma kanshi ya samu gamsuwansa kafin nan ya ɗaga ta. Ya ce shi kenan, shi kenan na ji magiya ya ƙare. Ta ce tun da ba ka ɗaga ni ba, sai yanzu za ka ɗaga ni, sai da ka gama bani wahala na. Kai ma na san sai da ka kai geji sannan ka ɗaga ni. Ba wai saboda magiyan da nake maka ba ne ka ɗaga ni. Wa ya faɗa miki? Ke ma kin san ba zan miki abin da ranki bai so ba, saboda ina ƙaunar ki. Sannan kuma ina so a ko da yaushe in dinga ganin ki a cikin farin ciki. Ta ya za a yi na miki abin da ba kya buƙata? Haka dai ka ce Alhaji Ibrahim, amma gaskiya ni dai ina da ja akan maganarka. Ai kuma bai kamata a ce ki ja akan maganata ba. Tana kwance fa, ga ta nan shaɓe-shaɓe, amma kuma bakinta ya kasa mutuwa. Ta ga wannan ta faɗa wannan, ta faɗa wannan, ta faɗa wannan, saboda tsabar tsiwa irin na Hajiya Zainab. Shikenan ba komai. Yanzu kan ai tunda na riga na ɗaga ki, kina da dama faɗa min koma menene, amma dai ki kiyaye haɗuwar mu na gaba. Shikenan yanzu dai tashi mu je muyi wanka. Ta ce ni ba zan iya takawa ba. Ka ji ko ƙasa na yanda yake min zafi? Na san za a rina ai. Ke wallahi kin fiye raki da shiririta. Eh na ji. Ni dai kai ka bar ni. A'a ba zan bar ki haka ba. Ki tashi mu je muyi wanka. Na ce maka ni ba zan iya takawa ba. Alhaji Ibrahim shi ya ɗaga ta da taimakonsa tana tafiya tamkar wata 'yar kaciya har bathroom. Suna zuwa ya sa ta a cikin bahon wanka. Ruwan ɗumi ya ɗauka ya yi mata wanka, sannan shi ma ya nasa. Sannan kuma ƙasanta da ya samu cikas shi ma ya gaggasa mata ita da ruwan ɗumi. Ya mata wanka sosai, ya ɗauro ta a tawul. Bai ajiye ta a kan ko'ina ba sai a kan gadonta. Dama already ya riga ya gyara gadon ɗin. A nan ya ajiye ta, ya kwantar da ita ya ce, yanzu me za ki ci? Ta ce ni ba abin da zan ci. Na iya da ke ba. Kina da taurin kai sosai. Ta ce taurin kai ai irin naka ne. Oh, ni ma haka nake kenan. Haka kake mana. Allah sarki. Wannan kenan. Alhaji Hamisu ne yana mota, yana zaune abunsa, ya sa kansa a kan steering motarsa, ya yi shiru gaba ɗaya abubuwan duniya ta yi masa yawa, ya ma rasa ta ina zai fara. Kawai tada mota ya yi, ya kama zagaye gari, shi kanshi bai san ina zai je ba. Amma ya fita nan ya shiga nan, ya fita nan ya shiga nan. Ya ɗauki tsawon awa 2 yana wannan yawon ɗin. Shi kansa bai san ma ina zai je ba, sannan bai san ma menene zai yi ba. A hankali wata dabara ta faɗo masa a cikin zuciyarsa, ya ce to me zai hana na kira Sami? Gara in kira Sami kawai mu je mu ɗan huta ko da na wani lokaci ne, saboda hakan ɗin shi ne kaɗai zai bani kwanciyar hankali. Hakan ko aka yi, wayansa ya zaro a aljihunsa ya danna ma Sami kira. Ai kuwa bugu ɗaya na biyu ta ɗauka. Hello Alhaji Hamisu, ya aka yi ne? Wallahi lafiya ƙalau. A'a ba lafiya ba. Tun da na kalla ka kira ni, na san ta samu ne. Gaskiya ne ta samu, amma yanzu da Allah kina ina? Eh yanzu haka dai ina gidan kitso. Gidan kitso kuma? Eh wallahi. To da fatan dai an gama miki ko? Eh an gama mini. Dan abin da ya rage kaɗai bai wuce layi ɗaya zuwa biyu ba ne ya rage a gama mini. Ok, to ai ma na san kafin na ƙariso gidan kitson ma in Allah ya yarda an kammala miki. Eh gaskiya, dan abun gaskiya ba zai ɗauki lokaci ba. Kafin nan ma za a iya kammala mini. To da Allah ya za a yi? Ina son ganin ki a hotel.
Eh to gaskiya ni dai ban da kuɗi a hannuna gaskiya. Sannan kuma ni gaskiya wai mutum ya hau mashin wai ko mota ya je wani waje ya ce wai wani zai kawo kuɗi. Gaskiya ni wannan abun ɗin na girme shi gaskiya. Kawai dai abun da za a yi shine ka biyo ta unguwan ɗin kawai ka zo gidan kitson kawai ka ɗauke ni nan da minti 20. Shikenan, ba damuwa. Bari zan yi maka text ɗin unguwan da nake da kuma number gidan ɗin. In ya so kana zuwa ko sai ka ɗan tsaya a ɗan can gaba. Ina zuwa kawai dan zo in shiga mota kawai sai mu tafi. Dama already na riga na fito da liƙaf. Ok, to shikenan, ba wani abu. Dan Allah fa ban da African time. Allah ba African time. Shikenan. Bayan ta kashe wayan kenan, mai kitson take cewa, su Sami kenan. Wannan kuma waye haka? Ke dai bari kawai. Wallahi na gaya miki wani Alhaji ne, wani mai ji da ni in gaya miki. Allah, ke dai ki bari. Kai gaskiya 'yan matan nan fa kuna yankan maza fa. Ke dai ki bari, wallahi ba haka ba ne. Shi ma yana yankana tunda abubuwan da in ke basa ai kuɗinsa ba zai basa ba. Eh to amma kin san ai kuɗin ta fi mutunci ai. Eh, gaskiya haka ne. To yanzu ya kenan? Eh, yanzu ina jira ne ki ƙarasa mini. Ya ce min yana zuwa zai zo ya ɗauke ni. Gaskiya ne ƙawata, ki ce kina wuta. Ke dai ki bari kawai, ba a cewa komai. Su ma nan suna ba mu wuta fa. Eh to suna ba ku wuta amma ai muddin in ba dai ciki kika yi ba ai kina nan daram ɗinki. Ke dai ki bari ƙawata. To shikenan, ba damuwa. Allah ya sa mu ji alkhairi. To amin. Wannan kenan. Alhaji Saminu wato goga kenan na Zaƙi wato Zaƙiya. Suna tafiya a mota, dama already sun riga sun je sun kammala abin da za su yi. Sannan yana so ya dawo da ita gida kenan. Suna tafiya a mota suna taɗin su jifa jifa. Ita dai Zaƙi ta ɓata rai. Alhaji Saminu ne ya kula da halin da take ciki. Ya ce, ya aka yi ne yarinya ta? Ta ce, haba Alhaji, dududu gaba ɗaya awan mu nawa ne amma wai har ka ce wai za mu dawo. Ba haka ba ne. Ya kamata ki fahimci wani abu. Ba na so a je ana neman ki a gida ne, kin gane? Sannan kuma mu nan muna tare. Shi sa nake so ki koma gida akan lokaci. Ni wallahi ba na son irin wannan abun ɗin. Daman ka san cewa baka shirya mu'amala da ni ba amma kuma ka zo ka ɗauke ni. Gaskiya ni ban ƙoshi ba. Kawai ina da buƙatar mu koma ne gaskiya. To mu koma kuma? Ƙwarai kuwa. Yanzu na fahimci kenan kina so mu koma gidan gona na kenan. Eh, gaskiya dai abin da ke buƙata kenan saboda ka ga yanzu azahar ne. At least dai gaskiya daga nan zuwa isha. To shikenan, ba damuwa. Ni ma na fi son hakan ɗin. Ba wani inda ka fi son haka. Da ka tambaye ni mu dawo ko kuma a'a. Shikenan, ba damuwa. Bari mu juya kawai. Kalan kowa yayi da kan motansa. Bai zame ko ina ba sai gidan gonarsa kamar inda dai ta buƙata. Haka aka yi. Yana shiga ya je ya ajiye ta. Ya ce, to yanzu zan fita in je in samo mana abin da za mu ɗan taɓa. To shikenan, babu komai. Zuwa ya je siyo musu abinci, naman kaza, yogurt, rufaida, pizza, burger da dai dukkan abubuwan maƙulashe na kwaɗayi. Yana siyowa ya zo ya zube mata ya ce, to yanzu mu je muyi wanka ko? In ya so sai mu zo mu ci abinci sai kuma muyi abin da ya kamata. Shikenan, ba musu haka ta miƙe ta bisa suka faɗa toilet. A hankali yake zare mata kayan jikinta wanda already daman zafi ya riga ya ishe ta. Sai da ya gama zarewa gaba ɗaya kafin nan ya zubar da shi a gefe. Wani mahaukatan ɗima-ɗiman nonuwanta ne suka bayyana. Alhaji Saminu ya ce, wow, gaskiya Zaƙiya baran ɓoye miki ba. Allah ya miki arzikin nonuwa sosai. Kalle su fa tiƙa-tiƙa hakan nan. Kalle su masu irin ƙwaryan nan ne fa saboda sun cika iya cika. Bari in ji shi. Ta ce a'a, ni nono na ba ka taɓa min shi ba. Haba don Allah me haka? Bayan kin san nonuwan kin nan suna bala'in burge ni amma ta yaya za ki ce kin hana ni taɓa su? Gaskiya ni ba na so ka taɓa min nono na ba yanzu ba. Amma kuma in baki manta ba ke ce fa kika ce mu dawo gidana na gona ko ba haka ba? Kuma kin san dai ai ba karatu zan koya miki ba. Kin san dole abubuwa da yawa za su faru amma me na samun zuma a baki bayan kin san ba za ki bani in tanɗe ba.
Kai wallahi ka fiye raki wallahi tallahi da surutu marasa kan gado. Kai ma ka san ai baran hana ka kaina ba tunda ina son ka sosai kuma ina ƙaunar ka. Shikenan na ji. To amma yanzu dai ni dai gaskiya a bani hakkina, a bar ni in taɓa nonon nan saboda ya riga ya shiga cikin birnin zuciyata. Shikenan taɓa. Ai kuwa ba kunya Alhaji Saminu ya manna ta da jikin bangon gidan nan, ya manna ta har jikinsu na gogan na juna. A hankali ya ɗauko hannunsa duka gaba ɗaya biyu ya ɗaura a kan kowane tantsa-tantsan da yake jikin nonuwanta nan masu ƙwarya. Haka yake matsewa tana jin daɗi a ranta. Tana wani canja idanuwanta suna wani juyewa zuwa farare daga baƙaƙe. Ta ce, "Kai Alhaji Saminu, Alhaji Saminu gidan romantic. Kai fa in dai romantic ne ya kamata a ce an baka certificate saboda ka yi qualifying wajen romantic." Banda dai fasa ma mutum kai dan ke ɗin nan sai a hankali. A gaskiya ne ai wallahi ba wani abun nan wallahi kuwa. Haka Alhaji Saminu ya ci gaba da wasa da ilahirin tantsa-tantsan nonuwanta da yake hannunsa, sannan kuma yake ƙara manna jikinsa da nata saboda jikinta akwai laushi ko ba a faɗa muku ba. Kun san cewa jikinta akwai laushi saboda yarinya ce ɗanya shakaf shi. Allah sarki wannan kenan. Gefen Sami kuwa da Alhaji Hamisu nata, ai kuwa hakan aka yi ba a wuce minti 5 ba zuwa 15 ba sai ga shi ma already ma har ya ƙariso. Yana zuwa ya fara kiranta waya, kira kan kira, sai da mata kira shida kafin nan ta ɗauka. Ya ce, "Haba don Allah, tun ɗazu ban ke kiran wayanki ba ki ɗauka ba. Don Allah Alhaji ka yi haƙuri, wallahi sallah nake shi sa ban ɗauki wayan naka ba." Ok, to shikenan ba komai. Ina wajen ɗin kamar dai yadda kika tsara mana. Shikenan ga nan zuwa. Bai wuce minti 3 da wayansu ba sai ga ta nan ta fito. Wato Malama Sami ko kuma in ce Hajjaju Sami ta fito da liƙaf a fuskanta tana tafiya tana taku. Ba ka isa ka ce ka gane wannan da take cikin wannan liƙaf ɗin ba. A hankali tana tafiya ta je ta buɗe motar ɗin ta shiga. Tana shiga ko ta rufe motan kirif shi ma ya danna fil ɗin motan ɗin. Dama already motan tinted ne. Wani sanyin AC ne ya doke ta, wani sanyin AC ne ya doke ta. Ta ce, "Wayyo Allah na, irin wannan AC hakan nan kai masha Allah." Haka Sami take lumshe idanuwanta wanda suka ƙara fitowa da daradaran kyawunta sosai a fili. A hankali Alhaji Hamisu ya saka hannunsa ya ja wannan liƙaf ɗin, yana zarewa ko ya kalli kyawunta ya ƙara bayyana. Ya ce, "Gaskiya wannan liƙaf ɗin ba ƙaramin ɓoye muku kyau yake yi ba." Kai dai Alhaji ka bari kawai. Aka ce wai idan ana sallah ba a magana. Gaskiya ne. A hankali ya ɗauki hannunsa ya ɗan zare mata hijabin da yake jikin nata ma ya kai shi gefe. Me ko zai bayyana? Wani ɗan ƙaramin riga ne a jikinta wanda ya matse ta sosai a jikinta, ba wai rigan kayan ba ne, ɗan ƙarami ne. Ga kuma wani burgujejen siket da ta saka wanda ya je har ƙasa. Shi ma ƙare ma siket ɗin kallo ya yi. Yana ɗaga siket ɗin ko ya kalla wani skin time na wando ne iyakacin shi gwiwanta. Ya ce, "Kai 'yan mata na, irin wannan basaja haka gaskiya kina tafiya da mutanen gidanku sosai." Ta ce, "Ka bari kawai. Ai daman kai ma ka san harkan ɗin sai da haka. Mutum in ba hakan yayi ba ai sai a sha shi masilla." Gaskiya ne kuwa ni na kalla irin wannan basajan ɗin. A hankali ya ƙara juyowa yana ƙare ma ilahirin suran jikinta kallo. Komai yayi cif cif, ga nonuwanta nan tantsa tantsa babu laifi sun cika mata ƙirji. Sannan ga fuskanta nan kyakkyawa ce fara sol son kowa ƙin wanda ya rasa. Sannan ga nan mazaunanta ma Allah ya hore mata. Sannan ga hips ga baya. Sannan ga shiga irin wanda yake ɗaukan hankalin wanda yake kallonta. Haka Alhaji Hamisu yake lashe bakinsa tamkar wani manyawacin zakin da ya kwana 2 ko 3 a daji bai ci abinci ba. Ya ce, "Kai baby na, wai duka wannan kayan nawa ne?" Ta ce, "Naka ne mana, ko dai kana so a kawo maka abokin tayawa ne?" A'a, haram, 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 haramun giya, giya a gidan liman. Ai wannan kayan ni ni kaɗai ne. Ta ce, "To yanzu sai ina? Sai hotel ba? Allah haka ne ko? Amma kafin mu tafi ai ya kamata ki bari in ƙara miki kallo tukunna.
Ta ce, "Kai, kai ka fiye kallo wallahi, sai ka ce wata posta." Allah sarki, wannan kenan. Alhaji Ashiru kuwa da Shamsinsa ƙoƙari yake yi fa ya samu ya shige ta, saboda dukkan wani motsinta da wani sha'awanta da wani dukkan wani ni'imanta gaba ɗaya komai ya bayyana, saboda ƙasanta yoyo yake yi na ruwanta. Yoyo iya yoyo har ya sa hannunsa ya ji hannunsa yana ta ɓaci, ko in ce yana ta jiƙewa da ruwan ƙasanta. Shi dai Alhaji Ashiru damuwansa kawai shine ya kalla zalmalulunsa ya shige ƙasan Shamsi, wato Shamsiya kenan. Amma firfa yarinyar nan ta ƙi ba shi haɗin kai. Iya magiyan duniyan nan Alhaji ya yi mata, amma ina, Alhaji Ashiru har da wani ƙwalla na jaraba ya fara zubarwa. Amma Shamsi ko a jikinta ta ce, "Ni gaskiya ba yanzu ba, saboda gaskiya ni ban shirya kwanciya da kai ba. Don Allah me haka? Ai bai kamata a ce ki mini haka ba." Sai ya kawo hannu ta buge hannunsa, sai ya kawo hannu ta buge hannunsa. Abin duniya sun taru sun yi masa yawa, ya rasa abun yi. Ita kuma dama ba wani abu ba ne, tun haɗuwansu na farko ta gane cewa Alhaji Ashiru Allah ya hore masa ƙaton zalmalulu sosai. In ta ce za ta dinga biye masa zai iya halaka ta. Haka dai take fahimta a ranta. Shi ya sa ta hana shi ba yanzu ba, sai ta gyara kanta sannan gaban nata ya ɗan buɗe kafin nan ta fara ba shi haɗin kai. Shi kuma babu ruwansa kawai, damuwarsa kawai shine ya kalle shi a kanta yana mata sukuwa. Wannan shine iya babban damuwarsa a rayuwa. Ita kuma ta ƙi ta fahimce sa. Sannan Alhaji Ashiru dukkan wani bayani ya yi mata cewa a hankali zai mata wallahi har ta saba da shi, amma ta ƙi ƙememe. Alhaji Ashiru bai san lokacin da ya faɗi a ƙasa sai kuka yake tamkar wani ƙaramin yaro ba. Ita kuma ko a jikinta, ko a jikinta Shamsi ta ce, "Ka yi ka bari, saboda gaskiya ni yanzu ban shirya baka kaina ba." Abin duniya gaba ɗaya sun taru sun yi masa yawa, ya rasa ya zai yi. Kuka yake yi saboda maransa ya riga ya ƙulle, yana buƙatar mace a wannan lokacin ɗin. Muddin bai samu mace ba komai zai iya faruwa, saboda har ji yake kamar lumfashin shi zai ɗauke. Ita kuma ko a jikinta tana zaune a kan gado, sannan kuma daman gashi babu wani kayan kirki a jikinta. Iya ɗan ƙaramin wando ne wanda ake ce masa kafe fanti, shi kaɗai shine a jikinta, amma ta ba su haɗin kai ta ƙi. Sannan ga arzikin nonuwa duka Allah ya hore mata, sannan ta gama romantic ɗin Alhaji Ashiru, dukkan wani sha'awansa ya motsa, amma kuma ta hana sa kanta, ya rasa abin yi. Hakan ne ya ja masa sanadiyan faɗuwa ƙasa yana kuka, sannan kuma maransa ta murɗe, saboda Alhaji Ashiru yana da matsanancin sha'awan buƙatuwar ƴa mace a rayuwarsa. Alhaji Ashiru shi bai iya ce duk bayan awa 2 ko awa 3 ya kwanta da mace ba. Sannan da zaran jikin mace ta taɓa jikin Alhaji Ashiru, ji yake tamkar ya turmushe ta a wajen ɗin, ko da a cikin kasuwa ne ko a cikin ofis ɗin shi ko kuma a cikin mota. Bai ƙi a ce ya turmushe ta ba. Shi ya sa gaba ɗaya ya kasa riƙe kansa, ya kasa nutsuwa ma domin ya yi abin da ya kamata. Ita kuma ta ce, "To shi kenan, tun da kai ka nace sai ka yi amfani da ni, ni kan ka ga tafiya na, saboda haka ni wallahi ba zan iya zama ka min illa ba, ka kashe ni, ka ja ma iyayena asara, kai kuma babu ruwanka." Shiga toilet ta yi ta faɗa saboda ta yi wanka ta zo ta canza kayanta ta samu ta wuce, kar ma wani abu ya same shi a ce ita ce. Shi kuma yana nan a ƙasa sai turmusuwa yake, yana kuka yana riƙe maransa, "Wayyo marana, wayyo marana, wayyo Allahna." Abin duniya duk ya taru ya yi masa yawa. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku masoya littafi na, wato ni naku kenan ɗan Bello. Muna muku tallan magani kala uku kacal saboda ba mu ɗauko da yawa ba, amma akwai su da yawa. Duk wanda yake da buƙata sai ya ce, "To ɗan Bello, na kaza fa akwai?" Amma dai yanzu most important wanda muke tallan mu shine guda uku. Maganin nono, idan nononki ya zube kina so ya tashi ya tsaya wanda zai dinga ɗaukan hankalin mai gidanki akwai. Idan kuma nonon naki bai zube ba, nonon na budurwa ce bai zube ba, to akwai maganin da shi ma za a baki wanda nonon zai ɗauki lokaci bai zube ba.
Za ki iya haifan yara biyar sama da haka ma, amma kuma nononki yana tsaye. Duka akwai magani. Sannan kuma akwai maganin ni'ima na mata wanda in kina amfani da shi, gabanki zai zamana a ko da yaushe yana rufe tamkar na wata budurwa. Ko in ce tamkar na budurwa. Mijinki duk sanda ya zo ya same ki zai ji ki kina ɗaure ne. Za ki ji yana ta alfahari da ke. Ai wance kaza kaza kaza, ai wance kaza kaza kaza. Sannan kuma akwai.